Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Martabar Mu. Wallafar Lubna Safiyan. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka je kai kawai mami ta iya ɗaga mishi. Amma yanayin jikinta yana ƙara tabbatar mata da babu lafiya. Kawai addu'a take a cikin zuciyarta, Abu ma haka. Daren duka ukun cikin wani irin yanayi suka yi shi, kowa da abin da yake tunani. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Lokaci zuwa lokaci wanda yake kujerar kusa da shi a cikin jirgi yakan ja ƙaramin tsaki saboda yadda Rayyan ɗin yake bubbuga ƙafar shi a ƙasa cikin ƙosawa. Gani yake kamar jirgin baya sauri, bai san menene a nannaɗe tare da harshen Baffa ba da kalaman shi, amma sun yi tasirin da suka saka shi ɗaukar shawarar shi na tsayawa ya yi abin da ya kai shi Bauchi ya wuce wajen. Sai su duba idan akwai jirgin da zai tashi daga Bauchi zuwa Zaria. Da yake a jikin shi duka katukan shaidar shi suna ciki. Na makaranta, katin zaɓe da kuma katin shaidar ɗan ƙasa. Baffa na dubawa kuwa yayi nasarar ganin akwai jirgin da zai tashi ƙarfe 5:30 na ranar. Haka suka gama abin da suka yi a camp, wajen azahar suka dawo hotel room ɗin Rayyan. Bai daina mamakin yadda aka yi Baffa ya saka shi zama a Bauchi ba har wannan lokacin ba. Saboda gabaki ɗaya hankalin shi yayi Zaria. Bai sake gwada kiran lambobin su Bilal ba duk ranar. Wayar shi dai tana hannun shi, yana gudun kar ya saka ta ko da a aljihu ne wani a cikinsu ya kira, bai samu ba. Har airport ɗin ma Baffa ne ya raka shi, a hanya ya tsaya ya sami mishi strawberry yogurt da yana da sauran biskit a jaka, sai ya haɗa don ya saka shi a cikin shi. Jiri har ɗibar shi yake idan ya miƙe, kuma ya san yunwa ce. Baffa yana zaune da shi har sai da lokacin tantancewa ya sannan suka miƙe tare. "Na gode, na gode sosai," Rayyan ya tsinci kanshi da furtawa, saboda shi ne kalaman da zai iya fitowa da su da kalar karamcin da Baffa ya mishi. Kai kawai ya jinjina ya furta, "Sai mun yi waya." Shi ma nashi kanshi ya jinjina wa Baffa, bai taɓa yin aboki balle ya san yadda yake. Amma yanayin da rayuwa ta haɗa shi da Baffa a wuri ɗaya, wataƙila da sun zama abokai. Baya son mutane, amma Baffa yana mishi duban da bashi da lokacin tunani akan abin da saboda su Bilal suka ƙara taso mishi suna danne duk wani kwanciyar hankalin da yake tare da ita ba. Da su amma na cikin kanshi suka sauka garin Zaria. Kafafuwan shi kamar ba sa mishi sauran da ya kamata yau haka yake ji lokacin da ya ƙarasa bakin titin da yar tafiya daga cikin airport ɗin. Mashin da ya samu zuwa gida 500, mai mashin ɗin ya faɗi. Kai kawai ya ɗaga mishi yana hawa, "Kai sauri dan Allah." Rayyan ya yi magana da wani irin yanayi a muryar shi. Har sai da mai mashin ɗin ya ɗan dube shi ta madubi ko zai ga Rayyan ɗin da kyau ko a cikin abokai lokacin da ya fara koyon tuƙin mashin ɗin, Ɗan Asabe ganganci ne laƙanin shi. Yanzu ma sunan Ɗan Asabe ya ɓace sai ganganci ɗin. Yanda yake jan mashin ɗin yana tuƙi, kowa mamakin samun kwastomomin shi yake yi. Musamman idan ya busa hayaƙin wiwi ɗin shi, bakin shi babu haƙora wajen biyar saboda hatsarin da yakan yawaita samu. Tabbas yau ko labari ya je bayar na cewa wani ya nemi ya ƙara gudu da shi a mashin, babu wanda zai yarda. Dama an ce idan da ranka za ka sha kallo, yau ya ɗauko mahaukaci. Sai yake jin shi a tsorace da Rayyan ɗin, wani mahaukaci tas za ka gan shi, sai ka saki jiki ka ji saukar duka. Haka suka lallaɓa har ya sauke shi. Ƙafafuwan Rayyan ɗin ya ji suna mishi rawa kamar suna son su ce mishi ba za su iya ƙarasawa da shi cikin gidan ba. Zuciyar shi bata ƙara gudu ba sai da ya ƙarasa tsakar gidan, har wani numfashin tashin hankali yake fitarwa. Da ƙyar ya ƙarasa ɗakin yana ganin ƙofar a ture. Ɗaga hannu ya cikin tunani ya ƙwanƙwasa ko ya tura ko kuma ya gwada saka makulli. Ƙarshe ya tsaya kan shawarar turawa ya ga ɗakin ya buɗe. Duk da gidan akwai hasken wutar lantarki, don ga mutanen cikin gidan nan suna ta shige da fice, don ko sun mishi magana ma bai kula su ba. Yana tura ɗakin ya ga duhu, maƙoshin shi ya bushe kamar an zuba yashi. Switch ya laluba ya kunna, duk yanda ya sha cin karo da tsayuwar bugun zuciya a karance-karance da kuma bidiyos, bai taɓa tunanin haka abin yake ba sai yanzu da ya gani Bilal a kwance a ƙasa. Kamar gawa ya saka tashi zuciyar tsayawa na daƙiƙa kafin ta soma aiki tana wani irin bugawa. Wannan karon ƙafafuwan shi duk sun yi sanyi, gwiwoyin shi kamar an buge su da guduma haka yake ji. Ƙasa ya ga baki ɗayan shi da rarrafe ya ƙarasa inda Bilal ɗin yake, yana ɗora hannuwan shi a jikin Bilal. "Bilal," Rayyan ya kira cikin rawar murya. Tashin hankalin shi na ƙaruwa. Dan gani ya kamar Bilal ɗin ya rabe mishi gida biyu. Idan zuciyar shi bata daina gudu ba yana gab da sumewa. Da ƙyar ya birkito Bilal yana ɗora hannun shi kan ƙirjin Bilal ɗin inda ya ji zuciyar shi na doka a hankali a hankali cikin yanayin da ya fara nutsar da nashi bugun zuciya. "Bilal," ya sake kira can ƙasan maƙoshi. Bilal ɗin da yake jin shi a wata duniya yana buɗe idanuwan shi da ƙyar kafin ya sake mayar da su ya rufe. Tun jiya yake nan kwance da ƙyar yake jin jikin shi, da safiyar yau ɗin ya shiga banɗaki, da ya fito ma jiri ya dinga ɗibar shi har ya ƙarasa ɗaki. Tawul ɗin shi na wanka ya ajiye a ƙasa, ya ɗauki ruwa ya yi alwalar asuba a kai.
Da ƙyar yayi sallah saboda ciwon kan da yake fama da shi, ko numfashi da ƙyar yake fitarwa. Sanyi yake ji amma ya miƙa hannu ya janyo bargo ya saka, a nan yake kwance tun safe yana jiran ikon Allah ya cika a kan shi. Saboda tun jiya ya riga da ya san ƙarshen duniyar shi ne ya zo. Bai san har rayuwar tashi baki ɗaya ta zo ƙarshe ba sai yau. A kan kunnen shi aka kira azahar aka idar, amma ya kasa motsin kirki balle ya gabatar da sallah ko da daga zaune ne. Babu tunanin da bai yi ba, Ayya ita ce tafi kowa tsaya mishi a rai. Yana tunanin wanda zai kula mishi da ayyar shi a lokacin da shi kaɗai yake ganin tana buƙatar kulawa. Wa zai kira ta ya mata hira? Zai so a ce ya samu dama, har addu'a yayi ya samu damar da zai roƙi Rayyan da ya canza in zai iya, ya kula mishi da Ayya ya kuma yafe mishi. Ko yanzu zuwa Rayyan ɗin sai da ya saka mishi kamar a mafarki. Leɓɓan shi sun yi nauyi balle ya magana, da ya buɗe idanuwan shi ma hasken ɗakin ƙara mishi ciwon kai yake. Sai ya ji kamar an soka mishi allura ta cikin idanuwan shi, shi ya sa ya mayar da su ya rufe babu shiri. Bilal, Rayyan ya sake kira, amma ya ƙi yin wani ƙwaƙƙwaran motsi. Ba wai ciwo ba ne Bilal baya yi, har yini sun taɓa yi a asibitin makaranta aka ƙara mishi ruwa. Amma zuwa 9 na dare kamar ma bai yi jinya ba, haka yake hidimar shi. Bai taɓa ganin shi cikin irin wannan halin ba. Tunanin zuwa asibiti ya zo ran shi, amma bai taɓa raina ƙarfin shi ba sai da ya ɗaga Bilal ɗin ya ɗauke shi ya ji ƙafafuwan shi banda rawa babu abin da suke yi. A hankali ya mayar da Bilal ɗin ya kwanta, da ƙyar ya ƙarasa miƙewa yana fita daga ɗaki. Ba zai ce ga sanda ya cire takalmin shi ba, sai da ya taka tsakar gidansu ya bi ta kan ruwan da ya je har tsakiyar kan shi, sannan ya gane babu takalmi a ƙafafuwan shi. Abin da kowa ɗaki da wahala ka same shi babu su. Akwai wanda yake ajiyewa don yawo a ɗaki kawai. Yakan ce Bilal ɗin na tako ƙasa ya shigo musu da ita. Ko idan wani a cikin abokan shi ya zo neman shi yana shigowa da ƙasa, shi kuma baya so ya taka ƙafar shi ya ji ƙasa a cikin ta ko ya take. Ko da za a kai da za a saka ka a cikin ta hamma wani gudun ta kake yi kuma. Bilal ya taɓa faɗa mishi. Ya saka shi kwanaki maganar na mishi yawo, shi yasa ya daina cewa komai kan shigowa da ƙasar. Amma zai iya sharewa sau 10 kuma da takalmi a ƙafar shi yana zaune ko safa wasu lokutan. Amma yau ba shi da wannan lokacin. Abdul kamar yadda ya ji Bilal ɗin na kira ya ci karo da shi. Rayyan, Abdul ɗin ya faɗi cikin gaisuwa, ka taimaka min Bilal ba shi da lafiya. Rayyan ya faɗi cikin wani yanayi yana ɗorawa, zan kai shi asibiti ne. Cikin tashin hankali Abdul ya ce, subhanallahi, Bilal ɗin yana ina? Dan ɗazun nan suke maganar shi sun ga motar shi yayi fakin, amma har ɗaki Suleiman ya ce ya kwankwasa ya ji shiru ba a yi magana. Kuma sun nemi wayar Bilal ɗin a kashe, suna ta mamakin inda ya shiga tun safiyar jiya. Saboda shi ɗin na mutane ne, kuma an yi wasan ƙwallo mai zafi an lashe club ɗin Barcelona da Bilal ɗin yake bi. Suna ta neman shi a yi adawa amma shiru bai leƙo su ba. Har Abdul ɗin yakan cewa su fa 'yan Barca haka suke, in suka ci su addabi amma ba su ɗaukar dabi duk inda aka cinye su. Ana ta dariya da faɗin yadda Bilal ya san bambancin dabi irin na ƙwallo da kuma yadda baya taɓa barin gaddamar ta yi nisa da zai zama wani ya ji babu daɗi. Idan an matsa mishi da yawa yakan ce ai shikenan ku bani Panadol in watsa ko zan ji dama dama. Shikenan maganar sai ta zo ƙarshe a kama dariya kuma. Kaf gidan babu wanda zai ce ga rana ɗaya da Bilal ya mishi wani abu. Yanzu ma hanyar ɗakin su Rayyan ya nuna Abdul ɗin da hannu yana juyawa. Har ya fara bin shi ya tunanin kiran sauran gidan. In har yau Rayyan ya tsaya yayi magana mai tsayi da shi, Bilal ɗin na cikin yanayi sosai. Kafin ka ce mai kusan duk wanda yake gidan a lokacin ya fito sun tafi ɗakin su Bilal ɗin har babu da wajen da za su tsaya. Abdul da Rayyan ne suka kama shi, bai ma san duniyar da yake ba. Ɗaya daga cikinsu ya ɗauki makullin motar da ya gani ajiye kan tebur suka fita da shi. Sai dai su shida suka iya tafiya asibitin duk kuwa tarin mutanen da suke son bin su. Motar babu wace mutum biyu ne a baya sai Bilal na uku da suka saka a tsakiya. Har Rayyan da ya shiga gaba zai kulle ƙofar ya ga wanda zai iya ƙirga ranakun da magana ta taɓa haɗa su butsu. Dole ya matsa mishi ya shiga ya rufe suka tafi. Babu faɗan da ba a yi musu ba a asibiti da yake na kuɗi ne kawai suka nufa a maimakon na makaranta. Nan da nan aka fara ba Bilal ɗin taimakon gaggawa. Rayyan ya so ya tsaya cikin ɗakin amma baya son yin gardama da likitocin a ɓata lokaci wajen ba Bilal taimako. Daga shi sai Suleiman aka bari dan sauran da suka tabbatar Bilal ɗin ya samu taimako duk sai suka tafi. Da za su bar wa Rayyan mota ya girgiza musu kai, ban iya tuƙi ba, ku tafi da ita kawai. Yana kula da kallon mamakin da suka yi mishi babu dai wanda ya furta komai. Da gaske ya ga ranar mutane da Bilal kan faɗa mishi. Wajen 15,000 aka buƙata tashin farko, shi kuma 3,200 ne a jikin shi tunda jirgi ya biyo. Sai dai jakar shi na goye a bayan shi a lokacin. Akwai kuma ATM ɗin shi a ciki, kuɗin duk ya kwashe ya biya jirgi. Sauran 8,000 a ciki. Kafin ya yi wani yunƙuri masu Abdul sun harhaɗa kuɗin hannun shi, shi ma sai ya ƙara da 3,000 aka bayar. Zaune suke a ɗakin shiru da kashi har Suleiman ɗin suna kallon Bilal. Har sai wajen ƙarfe 9 na dare Abdul shi kaɗai ya dawo ya kawo musu darduma da kaya guda biyu don su ya fara gani bai san ma ko nawa ya a ciki ba. Har da brush ya ɗauko musu da makilin ya taho da shi.
Tare suka miƙe suna faɗin Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Za mu dawo da safe insha Allahu. Kai Rayyan ya jinjina, mun gode, na gode sosai, na gode. Murmushi Abdul ya yi, haba maza ai ana tare. Ya faɗi suna ɗan yin dariya. Sosai Rayyan ya so ya murmushi amma baya cikin yanayi. Kai kawai ya jinjina musu suna ficewa daga ɗaki. Miƙewa ya shi ma ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala. Magariba da isha yayi, yau Bilal kawai ya yi wa addu'a ya tashi ya dawo. Yana jan kujera sosai ya matsa kusa da gadon Bilal ɗin. Me ya same ka haka Bilal? Ya yi tambayar a zuciyar shi yana sauke numfashi. Saboda likita ya ce mishi jinin Bilal ɗin ya yi wani irin hawa. Har sai da ya ji tsoro da ya ga takardar. Kwata-kwata Laila ta maƙale a wani waje cikin kanshi saboda Bilal ya danne ta. Sai yanzu ne ta faɗo mishi wani sabon tashin hankali na daren masa. Wataƙila ita ma ba ta da lafiya. Ya lalubi wayar shi bai ji ta ba sai ya kula cikin kayan da Abdul ya kawo har da wayoyin shi da Bilal da cazar waya ya haɗu. Shi kam zuwa yanzu bai san kalar godiyar da zai musu. Sai dai in Bilal ya tashi shi zai fi sanin abin da ya kamata. Wayar Bilal ya tashi ya saka a caji don ya ganta a kashe. Ai kam cajin ne babu sai da ya ta ɗauka sannan ya dawo ya zauna. Gwada lambar Laila ya idan yayi nasara ta shiga har ta kusa yankewa sannan aka ɗaga wani irin numfashi ya sauke. Laila ya kira daga lungun zuciyar shi yana jin kamar ya bi ta cikin wayar leƙa inda take ya ga lafiyar ta. Laila ya sake kira muryar ta can ƙasa ta amsa. Hamma limshe idanuwa ne yana jin yanayin yadda zuciyar shi ke nutsuwar da ta ƙwace mishi yake nema ko ya ta iya wadda zai samu ƙarfin yi mata magana ya ji inda ta shiga haka amma ya kasa samu. Hamma ban da lafiya. Laila ta faɗi ta ɗaya ɓangaren cikin wani irin mawuyacin halin da ya saka Rayyan ɗin miƙewa sai dai ya kasa ƙara yin motsi saboda Bilal da yake gani kwance shi ma tunani yake ko akwai hanyar da zai bi ya raba kanshi gida biyu ya bar ɗaya a nan asibitin ɗayan kuma ya je wajen Laila dan sai yake jin kamar kuka take ƙoƙarin dannewa zuciyar shi ciwo take ciwo ɗaya kama ta nan take ta ƙyar iya cewa kina ina, me ya same ki, waye a wajenki? Ya kusa daƙiƙa 5 kafin ta amsa mishi. Bani da lafiya Hamma. Ta sake maimaita kamar bata ji tambayoyin da yake mata ba. Wannan karan ya ji sautin kukan ta da ya ƙara mishi ciwon da zuciyar shi take dan bai san yadda zai yi ba, bai san wa zai kira ya taimaka mishi ba. Ya buɗe baki zai sake yin magana ta rashi da faɗin Anisa muna asibiti tun safe amma kana ina? Numfashi Rayyan ya sauke muryar ta yake jin yadda take buƙatar shi. Ina asibiti Bilal ba shi da lafiya. Me yasa za ku yi mini haka Laila? Ya kuke so in yi? Ya za ku yi rashin lafiya lokaci ɗaya? Ya ƙarashe maganar yana binta da roƙon yafiyar Allah dan ya ji kamar ya yi saɓo. Kamar yana ƙoƙarin ɗora ayar tambaya kan abin da ba su da zaɓi a kai amma da gaske bai san yadda zai yi ba. Ki ba Anisa waya. Ya faɗi muryar shi na fitowa da gajiyar da yake ji har cikin zuciyar shi. Hello? Ya ji muryar Anisa cikin kunnuwan shi. Anisa ya jikin nata? Me suka ce yana damunta? Anisa ta ce zazzaɓi ne mai zafi sai sun ce tana buƙatar samun hutu saboda jininta ya hau. Sun mata allurar bacci ne tun da safe sai yanzu bata daɗe da tashi ba. Gashi na haɗa mata shayi za ta sha. Likita ya ce za a ƙara yin wata allura don ta ƙara samun bacci. Da sauƙi ba kamar yadda muka zo ba. Tunda ta fara magana yake sauraron da dukkan nutsuwar shi amma ya kasa gane yadda za a ce yarinya ƙarama kamar Laila da yanzu ma za ta cika shekara 20 a duniya tana da hawan jini. Ina ta samo shi? Tunanin me take? Ko ya ce tunanin me suke daga ita har Bilal da za a ce suna da hawan jini haka? Lafiya ƙalau ya tafi ya bar su duka amma yanzu ya dawo lokaci ɗaya dukkansu sun kwanta. Gara Laila ya ji muryarta ta tashi amma Bilal har yanzu ko motsi bai yi ba. A ina za su samu hawan jini haka? Na gode Anisa. Don Allah ki zauna da ita kafin gobe. Ina asibiti wajen Bilal shi ma ba shi da lafiya. Ya ƙarasa yana jin ƙirjin shi na zafi. Insha Allahu Allah ya ba su lafiya. Amsawa ya da amin. Kafin ta miƙa wa Laila wayar Hamma ta kira shi tana saka shi jin kamar yayi fuka-fuki ya zo inda take. Ki yi haƙuri Laila, Bilal ko motsi bai ba har yanzu ba zan iya barin shi in zo wajen ki ba. Don Allah ki kula da kanki, ki sha tea ɗin idan Anisa ta haɗa ki kwanta ki huta kin ji. Muryarta da yake ji can ƙasa ta ƙara taɓa shi kamar bata ji duk abin da ya faɗa ba. Dan ta zaɓi amsa ɗin da ina son ka wallahi ina son ka da yawa. Dan Allah kar ka bar ni Hamma ina son ka. Ta ƙarasa da kukan da ya saka shi faɗin ina zan je Laila dan tun daga yatsun ƙafar shi yake jin babu inda za shi ya bar ta. Bai ma san ita ce mutum na biyu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar shi ba sai yau. Bilal ne na farko yau ya san matsayin Bilal ba zai taɓa haɗa shi da na kowa ba. Yana jin yadda zuciyar shi take zafi da rashin ganin Laila amma awannin da suka wuce Bilal ya danne ta a zuciyar shi da kanshi gabaki ɗaya. Ina son ka. Ta sake faɗi muryar tana isowa kunnen shi cike da firgici. Bai san tsoron da take ji ba amma ya taɓa zuciyar shi. Ina son ki Laila, wataƙila yau ne ranar ta farko kuma ta ƙarshe da zan faɗa miki saboda na yi magana mai yawa yau. Ina ta yi har yanzu amma ina son ki ko da ba zan faɗa ba zan nuna miki. In nuna miki ke ce ba kya gani.
Ajiyar zuciyar da ta yana nutsar da duk wani abu a cikin kanshi. Mafarki nake ko hamma? Ɗaya daga cikin mafarkai na ne yau ma. Kai Rayyan ya girgiza mata, bai san soyayya na da yawa a tare da shi ba, sai yanzu da yake jin kamar za ta danne shi. Zan sake faɗi a karo na biyu, ina ganin ki kafin lokacin ki kulan min da kanki. Jin ta yi shiru ya sa shi da ɗorawa, zan iya yarda za ki kulan min da kanki. Shirin ta sake sai sautin numfashi da take da yake tabbatar mishi da kuka take. Kashe ni kike son yi, Laila? Idan ban ji za ki kula da kanki ba abin zai min yawa. Dan Allah ki min magana. Ya ƙarasa yana kai hannu yana murza ƙirjin shi inda zuciyar shi ke ciwo har ƙaiƙayi take yi. Amma murza bai sa ya ji kamar ya sosa ta ba. Eh, ta faɗi. Kai ya jinjina bai sa ta tsawaita magana ba ta ce, idan kin kasa bacci sai ki kira ni mu yi labari, ki sha tea ɗin yanzu kin ji ko? Bata amsa mai ba. Amma ya san kai ta ɗaga mishi. Da kyar ya rufe wayar da kunnen shi yana sauke ajiyar zuciya. Inda wayar Bilal take ya ƙarasa ya kunna, ya san password ɗin shi don haka ya shiga. Ya jira wayar ta gama kawowa saboda Aisha ta faɗo mishi a rai, ya san hankalinta ba a kwance yake ba, kuma ba za ta taɓa iya tako ƙafafuwanta gidansu ba in dai yadda Bilal yake labarinta ne. Yana da wannan tabbacin. Missing call ya gani har guda 67. Bai bi ta kansa ba, lambar Aisha ya duba yana tura mata text. Rayyan ne, muna asibiti da Bilal, bashi da lafiya amma da sauƙi, idan ya tashi zai kira ki. Karantawa yi ya ga ko yayi sannan ya tura mata kamar tana jira. Yana shiga tana dawo da amsa, subhanallahi, Allah ya bashi lafiya. Dan Allah da ya tashi ya kira ni da safe zan kira sai in zo in gan shi. Har zai ajiye wayar sai ya kula da tarin sakonnin da turo babu amsa, guda ɗaya ya karanta. Dan Allah nawan ka rufa min asiri, dan Allah BOK be fine. Dan girman Allah. Sai ta bashi tausayi saboda ya san yadda firgicin nan yake. Insha Allah da ya tashi zan kira ki sai ku yi magana. Da sauƙi fa, ki yi bacci. Ya sake tura mata. Wannan karan yana saka wayar a har zai ajiye kira ya shigo. Ya ga Ayya ce. Zare ta yi daga jikin jaji yana ɗagawa. Bilal, murya Ayya ta dake kunnuwan shi da wani yanayi. Ayya ni ne, ya furta a gaji. Bakin shi ne har ya gaji. Tunda yake ba zai tuna ranar ƙarshe da ya yi surutu mai yawa na yau ba. Har ya gaji da komai, so yake ko ɗan kwanciya ya ko zai samu sauƙi. Rayyan, ina Bilal, me ya faru? Tun jiya nake kira ba ɗaga ba. Gobe da safe insha Allahu za mu taho Zaria. Yau babu hali, Abba ma ya ce mu jira shi mu taho baki ɗaya. Saboda akwai taron da suka yi ba za su bar shi a wajen aiki ba. Sai da ya bari ta gama ya mata bayani ya buɗe baki ya ji tana faɗin, Maryama, Maryama, ga Rayyan na samu. Kamar za ta fasa mishi dodon kunne, sannan ta yi ƙasa da muryarta tana faɗin, ina Bilal ɗin? Numfashi Rayyan ya sauke, gashi nan muna tare, bashi da lafiya muna asibiti. Laila ma ba ta da lafiya tana asibiti amma wajen daban-daban ne. Yana jin salatin da Ayya take tana ƙara wani. Insha Allahu gobe da safe za mu taho, Allah ya ba su lafiya. Amin ɗin a zuciyar shi ya amsa, wannan karan yana sauke wayar daga kunnen shi haɗi da kashewa. Ya jima a nan tsugunne kafin ya iya miƙewa yana komawa kan kujera. Jakar shi da take gefe ya ɗauka yana dubawa, ba shi da sigari ko ɗaya, ya zuƙe ta tas kuma bai samu damar siyan wata ba. Yana buƙatar wani abu da zai nutsar da shi. Cikin magungunan Bilal da aka siyo duba tunda duk ya san su akwai sedative a cikin su kuwa. Buɗewa yana ɓallar guda shida ya ɗauka ruwan da su Abdul suka kawo ya fasa ya shanye. Sauran maganin ya saka a cikin jakar shi, da safe ya je ya siyo wani ya yi reflexing da wanda ya ɗauka. Ba dan yana jin bacci ba sai ɗan ɗora kanshi a jikin gadon Bilal ɗin, wayar shi ma a gefe ya ajiye. Yana son Laila ta huta lokaci ɗaya, yana son ta kasa samun baccin da ta kira shi ya ƙara jin muryarta. Tunda ba zai iya kiranta ba gara ya ji muryarta. Bai san iya lokacin da ya ɗauka a haka ba, amma lokaci zuwa lokaci yakan tashi ya ɗora hannun shi a ƙirjin Bilal ɗin ya ji ko zuciyar shi na bugawa. Sannan kuma ya ƙara duba wayar shi ko Laila ta kira bai ji ba. Kan kunnen shi aka kira sallar asuba, kan shi yake ji yayi nauyi kamar an ɗora mishi dutse. Saboda kwanaki 2 kenan rabon shi da samun bacci sosai ya so ya tambayi Baffa yanda ya samu bacci saboda magani guda ɗaya ya ga ya sha kuma bacci yayi har asuba. Amma ya adana abin ne a zuciyar shi. Duk inda ya samu wata dama zai san yadda zai iya tambayi Baffa. Ko a asibiti wajen karɓar magani bai taɓa cin karo da wani ba. Baffa ne mutum na farko da ya gani akan anti-depression. Duk da ya san akwai dubban mutane da matsalar depression ɗin, sai dai ya fara cin karo da shi. Da tunani barkatai akan shi ya ɗora alwalar asuba. Da ƙyar ya iya tattara nutsuwa kabbarta sallah. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.